So a yau na samu labarin cewa shi wannan ɗan Tatsine ya tafi wajen Sarkin Katsina. Mun ga hotuna, to amma a cikin labarin da nake samu cewa wai ya tafi ya je ya kai ƙaran 'yan Izala wajen Sarkin Katsina cewa wai suna treating ɗin rayuwarsa. To malam, ko da dai baka ba a treating ɗin rayuwanka, kai ma ka san dai ba za ka zage mutane ka zauna lafiya ba. Dole idan kana aikin ka kenan ka ci mutuncin mutane, ai dole kullum za ka zauna cikin fargaba, ko kuwa? To mu yanzu ba muke zo wannan muke zo son zaki kowa ba, magana muke ta hujja da karatu. In ka iya kuma ka shigo fagen, in baka iya ba kuma ka ci gaba da zage-zagen ka, dama wannan fagen ka ne. Amma mu fagen karatu muke ko? Saka wannan zuwa an ce wai an tafi fadan da wai su 'yan Tatsi ne da ko wasu 'yan ɗariƙa ne da kuma 'yan Izala ne. To ni dai ban samu menene sakamakon tattaunawa na fadan ba. So amma dai na fahimci zuwa fadan neman yana neman zulfa ne ta yadda zai samu kariya daga masarautar jihar Katsina. Eh, ko ba kun fata ai ko? Bai samu ba ko? To kuma dai menene dai muna jan harkarin shi sarkin wa? Sarkin Katsina. Mun san shi ba na yau ba ne, amma mun san yana da labarin ta'addancin Mai Tatsine ko? To saboda haka ku yi hankali da shi wannan mutumin. Duk wanda yake kallon social media ya san rigimar da muke da shi ba akan wani abu ba ne illa akan karatu ne. In mutum ko bai iya karatu ba, to ya ban masu karatu su yi. So cikin mintunan da ya rage zan dan jefa sako guda ɗaya. Mun ji ya ce ba wani mutum magana wankan janaba a musulunci. To shi ma bari mu fita kan wannan yanzu a gurguje, sai mu ba da amsa a gurguje sai mu tafi. Bari ku ji shi minti 2 ne da sakan 58. Bari ku ji me ya faɗa game da wankan janaba.
Kafin Ƙur'ani ya zo dama al'umma su sun sanya ake wanka, kuma tsarin da aka zo da shi ma a cikin littafi na wankan ƙauyanci ne madarashi. Don in ka karanta za ka ji suna cewa na farko ka sa ƙwarya a dama in za ka yi wankan janabai. Wato wai ƙwaryar da za ka yi wankan kenan ya nuna maka labari ne na ɗan adam, dan lokacin ƙwarya ake amfani da ita sadda ya yi littafin. Ko roba bata zo ba lokacin ƙwarya ake amfani da ita. Kuma yana ƙara nuna ma bai da shaya da zai murɗa kawai ruwa ya kwararo mashi, bai da swimming pool da zai tsalle ya nuce ciki, tafki kawai gare shi wanda zai ɗebo ya sa cikin ƙwarya. Shi yasa da ya zo rubuta littafi sai ya wannan bayanin, wai a sa ƙwarya ta dama sai ka ɗebo ruwa sai ka wanke hannu sau uku, in ka wanke sai ka sake wankawa, sai ka yanke cagi ɗaya nan, sannan can daga baka yanke cagi. Kahin nan in za ka bi wannan ƙa'idojin an daɗe da yin sallah asuba. Kana can kana sunsune sunsunen banza. Wanka aka ce maka duk littafin da zaka karanta ban yin wankan nan sai ruwa, dan ruwa su ake wanka da su. Izi gushi kuma
يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Ya isa. Yanzu duk abin da ake karanta ma a ce wannan babi ne na wankan janaba, a karance babin nan kaf ɗin shi sai ya zama ba ruwa, wankan na yi. To shi babin kar a buɗa shi a ƙyale shi a ebo ruwa, wankan zai yi ko bai yi? Har mara sallah kwata-kwata wanda ba ruwan shi da kowane littafi duniya, Yahudu da Nasara kaf ɗinsu duka wasu suna sallah, Kiristoci suna wanka, Kiristoci kaf ɗinsu suna wanka, littafi suka karanta. Shi wanka sanannen abu ne. Kawai Allah ya ce maka izi yughshi kumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sai ya ce li yudahhirakum bihi, da ruwan, ruwan shi ke tsarkake ku, bihi da shi ruwan. Kenan ruwa su ne suke tsarkake mutum. Amma duk wannan abin da zaka zo ka karanta, Allahumma inni nawaitu al-ghusl janabati fardan rafa al-hadath al-akbar, karanta shi sau 1000 in ba ruwa bai wanka. Bai. Saboda haka wanka da ruwa ake yin shi. Abinda kai irin su bismillah da a'uziya da ka zo yin wanka, wannan daidai ne. Dama musulmi in zai yi abu ai yayi bismillah, amma wannan bismillah ba ita ke maka wanka ba wallahi, sai da ruwa. Ka san wannan magana, wannan abu ne na duk musulmi in zai yi abu na alkhairi to zai fara shi da a'uziya da bismillah. Amma wannan ruwan da kaga ka ɗebo kayi wanka, to wannan wankan shi ake nema wurinka. Duk wannan cagi cagin da ake wankewa, Qur'ani bai zo maka da wannan labarin ba. Duk wankan tsarki ana yin shi ne da ruwa, in ka yi shi ka gama. Saboda haka shine wankan janaba a cikin Alkur'ani.
To Bari mu ba da amsa, mun san yadda za mu ɗora shi insha Allah. Saboda ka san abin da yasa muke sa sauti, mutane ne in muka yi magana ko me muka fara sai su ce ƙarya ne, ina bidiyo. Kun bayyana? Yasa yanzu saboda mutum kar ya nemi dalilin da dole sai ya je wuta. Muna so in zaka je wuta ka je wutar da hujja. An fahimta? Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya me man hayya an bayyana. In zaka je wuta to ka tafi a matsayin ka je kana sane, ba wai ka je lahira ka cewa Allah wai baka sani ba. A'a, shi yasa kawai duk magana da muke ƙarya ne ka ce ƙarya ne, sai dai ka duba ka gani dai ka ce ƙarya ne, amma ka sani wannan hujja ce akan ka a lahira. To da ya magana cewa ya a wankan janaba, cewa ya a wankan janaba, wai ana magana cewa wai idan wai tun kafin musulunci ya zo ana wanka. Haka ya faɗa. Ya ce kiristoci na yi, ko uban wa ya gaya mashi suna wankan janaba, wallahu alam. Yahudawa suna yi, haka ya faɗa ba. Kaga a nashi fahimta shine wankan janaba ba yi da bambanci da kowane irin wanka, yadda kake wankan soso da sabulu to ita ma haka ake wankan janaba. Kaga a nashi jahilcin fa, a nashi jahilci kenan yana so ya gaya mana. Kaga ta tabbata cewa mutumin nan baya wankan janaba, baya yi. Shi yasa in kana ganin shi kai ka san wallahi ba tsarki tare da shi, an samu matsala. Wannan mutumin baya wankan janaba, kai ko mutum baya wankan janaba, ai al'amura sun lalace. To mu ɗauko ayan wankan janaban mana mu ji me Allah ya ce. Me Allah ya ce a wankan janaba? Sai ce wa in kuntum junuban, sai ce me? Fadaharu. Allah ya ce idan kuna da janaba, Allah ya ce ku yi tsarki. Bai ce ku yi wa, bai ce ku yi wanka ba, cewa ku yi me? Ku yi tsarki. Dan ya nuna maka ba wai wankan ne zaka yi ba, menene zaka yi? Ba mujarradan wanka ka, inda wanka ne kawai ta soso da sabulu, da zai ce wa in kuntum junuban, sai ce me? Fagtasilu. Ko ba haka ba? Fagtasilu, ku je ku yi wanka. An fahimta? To amma da ya ce wa in kuntum junuban fadaharu, ku je ku yi tsarki. Kun fahimta? Shi yasa shi tsarki yana da bambanci da wanka. To kaga yanzu muna bin shi bashi, tunda wanda aka saukawa a Qur'ani shine wane ne? Annabi Muhammad. Shi yanzu da ya ce ba ana nufin wani a ɗauko ƙwarya da yake faɗa a aji a watsa a nan a wawwanke jiki kamar yadda ake cikin hadisai ba. Yana nufin aje a yi wanka irin na soso da sabulu. Dan girman Allah, a ina ya ga manzon Allah mai wannan jawabi? Dan na san ai ba shi aka sauko Qur'anin ba. To dole kaga muna buƙata mu ji tunda lokacin da aka saukar da Qur'ani wa aka saukowa ba. Shin da annabi ya zo kawai karanta wa sahabbai wa in kuntum janaban fadaharu kawai tashi wuce? Ko akwai jawabin da ya musu? Dole hankali zai baka cewa akwai wa? Akwai jawabin da ya musu. Dole hankali zai baka akwai jawabin da ya musu. To amma ka ki yarda da duk wani jawabi da annabi sai ka zo ka ce a'a, tun kafin zuwan musulunci ana wankan janaba, dan haka ba wani sabon abu ba ne, ana wanka. Da haka wanka waye bai san wanka ba wai? Da haka ba wani batun magana a ɗauko wani ƙwarya a zuwa a aje ta, wai a wanke ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu, a yi kaza, a yi kaza. Dan Allah ka ji, yanzu wannan musulunci ne da Allah? Yanzu wannan musulunci, ai wannan maguzanci ne. To yanzu wannan mutumin wai mutane ke bi wai a matsayin shiryayye wanda zai shirye da su. Kai ko ka san kai an fada wancan su wallahi. Kasancewa a ƙasar nan muna da tarin jahilan da suke buƙata a ci gaba da faɗakar da su ne addinin musulunci. Wallahi na fahimci mutane da yawa suna addinin nan da kawai suna ne, amma ba su fahimci musuluncin ba, ba su fahimta ba. Yanzu da yake cewa tun kafin wai ita wannan wankan dama an santa. Na farko dai yana so ya nuna mana kasancewa suke hatta sallan ma dama can ana yi kafin zuwan hadisai. Dama can ana yi, in ka ce mishi ina ya samo tahiya, sai ce maka gadanta aka yi daga iyaye da kakanni, amma ba ta kushin Qur'ani. Can kuma gobe sai ce maka Qur'ani zalla muke bi, duk abin da ba ta cikin Qur'ani ba mu yarda da ita ba. Kuma sai kaga yana tahiya, in an ce ina kaza sai ce to dama kafin Bukhari ya rawaito ba a yi ne. Yanzu wannan hujja ne? To idan har da iyaye da kakanni aka gano yadda ake sallah a aikace ba cikin Qur'ani ba, shikenan masu bautan gunki ma iyayensu da kakanninsu ne suke suka kana ko kuwa kayan suka ce musu ƙarya suke yi, su ma ai sun gano wannan ne a matsayin shari'a ko ba matsayin shari'a ba. Ka isa ka ce bautan da suke na gunki ba daidai ba ne tunda iyaye da kakanni suka samu san inna wajadna aba ana me ala ummatin wa inna me ala asarihim Muhtaduna ko muqtaduna ko yu'rauna, misali duka sun zo. An bayyanta? Kenan in dai yanzu wani zai zo da wani abu ya ce shi ma gadawa daga iyaye da kakanni, hujja ne ko ba hujja ba? In dai a wannan mizanin ne, dole duk abin da zaka karanta ya zama a cikin menene? A cikin littafi ne. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, sai ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Sai ce me? Bayan mun bayyana wa mutane a cikin wa? Kenan duk al'amarin mu na addini, ko sunan zaka yi da sunan addini, dole sai mun same shi a ina? Ko cewa zan yi tsuguna da sunan addini, sai an same shi a ina? Yanzu ruku'un da muke yi ba duka ba ce, amma da yake addini ne, ba Allah ya ce ya ambata shi cikin Qur'ani ba? To dole duk abin da zaka yi tun daga kan tahiya har zuwa iqama, tun da kana yi, wala dole ƙarya kake, wala sai ka nemo wannan shi cikin littafi. In babu, ƙarya kake yi, wala dole ka bar shi ka koma Qur'ani zalla. In kuma ba haka ba, dole ka yarda a Bukhari da Muslim aka same su. In kuma babu shi a Bukhari, to nemo mun shi a littafin da ba nasu ba, tunda nan dai aka san su. Amma ba wani wanda zai ce maka, duk wanda ka tambaya cewa iyaye da kakanni a ina ya koya, zai ce maka akwai malamin da ya koyar da su. To shi wannan malamin ina ya samo shi? Ba ya samo shi a cikin littafi ba ne? Ko zuwa ya koya ce muku nema gada ne daga iyaye da kakanni? Don haka ne mutane da dama mushrikai suna kan daidai fa. Kiristoci da suka zo suna bautan Annabi Isa, ba sun sami iyayensu da kakannin suna bautan Yesu ba ne? To zaka ce musu ba daidai ba ne? A to ka gani, yaushe wannan zai zama hujja? Shikenan hujja sai zama kawai gangara daga iyaye. Yanzu kaga shi ma wankan so yake gaya mana cewa ba a littafi yake ba, ga yadda ake yin ta, an gada ne daga wa? Kenan da a ce annabi ya yi jawabin yadda ake yi, gwamma kawai a watsar a ce an gada ne daga wa. Shi yanzu annabi yake wa bakin ciki, annabi yake wa bakin ciki yayi jawabi. Ka ga ɗibgeggen mutum mala. To saboda haka wannan zagaye-zagayen da yake, wannan yana nuna cewa gazawar shi ta kai gazawa. Wai duk wannan guje-gujen da ake, wani menene wai? Daga cewa a ja zauna shikenan sai zuwa wajen sarki? Ko kuwa daga cewa a za a zauna, mutumin da ya kasa zaune, ka tafi Bauchi. Magana faɗaya maka cewa gwamnati dan Allah ke haɗa mana zama da shi dan ya kawo dalilai akan a gidansa. Mutumin nan tun da aka yi maganar nan ya nufi Bauchi, ya kasa zama, ya nufi Kano, Kano nan sai da ya je su biyu. Yanzu ya je Katsina ma da wani taƙi ya tafi wajen wa sarki, wai ana treating din rayuwarsa. To mu ina ruwanmu da kai? Mu hujja ita ce za ta rawa da kai, amma wala in dai ba za ka kawo hujja ba, billahi allazi daga nan har yau bata koma sa'a, Allah ba za mu baka ka huta ba. Yadda ka auna mana hakan ma za mu auna maka da irin awon da kai mana. Ko mun bayyanta? Eh, fa man itada alaikum, fa man itada alaikum fa atadu bi misli ma ata alaikum. Saboda haka wa in uttum udna, eh, in ka dawo ka ci gaba mu ma za mu dawo, amma mu a ilmance za mu yi maganin ka, amma ba da zagi ko da ashar ko da cin mutunci ba. A cikin karatu ruwan sanyi, duk mai hankali zai duba ya tantance zagi zai ɗauka ko karatu. Ko da ka san mutanen kashi biyu ne, akwai yan ashariya, to su ashariya suke bi, an karatu to su karatu suke bi. To saboda haka Allah ta'ala ya mana sabati. To wannan shine saƙon da muke turawa game da mas'alar abin da ya shafi wankan janaba. Annabi ya zauna ya koyar da sahabbai yadda ake yi. Tunda aka ce wa in kuntum junuban, kaga ba inda Allah ya nuna yadda ake wa wankan janaba cikin Qur'ani. To amma za mu bincika annabi ya karanta ayar bai koya wa sahabbai ba. In wanka ne ka ce yadda ake yi normal wanka, to dan girman Allah nuna mana inda annabi ya ce normal wanka ake nufi. Dole annabi ya nuna musu ya ce ga yadda za a yi. Nana Aisha da yake matar annabi ne sai da ta rawaito mana yadda annabi yake wankan janaba. Shi yasa ka je ka duba duk hadisin wankan janaba za ga suwa suke rawaitowa, matan shi ke rawaitowa. Cewa ga yadda annabi ya sai mu koya. To saboda haka dole duk wani abin da za a ruwaito da sunan addini, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mafi kyawun abin koyi ya kasance akan annabin ku annabi Muhammad. Da haka wallahi ko tari annabi sai mun ji yayi tare. Ko ba haka ba? Wallahi ko atishawa annabi sai mun ji yayi. Kuma sai da annabi ya atishawa ya ce to ga yadda za ku yi in kun yi atishawa. Ko bai faɗa ba? Ko takalmi annabi ya sa sai mun tambaya yayi. Ƙaryanka sai mun je da yadda annabi ya laqad kana lakum fi rasulillahi, ai ya shiga komai na manzo Allah ko bai shiga ba? Yadda annabi ya ci abinci sai mun ji yayi. Ko menene annabi ya wallahi sai mun ji yadda ya, saboda Allah ne ya ce mai koyi da shi. Haka duk wani abu da kake luwaitowa ko ka faɗa an yi, mun san kafin wani annabi ya fara yi. Ko kuwa idan ka ce a'a wankan an gada ne daga iyaye da kakanni, to shi annabi bai fi kakan kowa ba.
Ya fi ko bai fi ba? To muna so mu ji yayi, ko kana so ka gaya mana cewa yadda annabi ya bace ba sai yadda ya ba? Tunda annabi yake bai koyar da yadda ake wankan janaba ba. Shi da aka ba wa amanan addinin. Haka mu yadda muke addinin mu shine duk abin da ka san da sunan addini sai mun ji annabi yayi. To in aka ce ga yadda annabi, wani sahabi ne kawai aka ce ya taho Ka'aba, sai aka gan shi da wato doki, sai aka ga ya je yana kewaye wani guri, sai aka ce kai kuma me haka? Sai ce ni ma ban sani ba. Aka ce kamar ya ce to ni ma na ga annabi ne ni ma na yi, amma ban san dalili ba. To ka gani, to mu da ma tambaya ma in dai aka ce annabi yayi, billahi lazi ko menene sai mun yi shi. Ko ba haka ba? Ko me in dai aka ce daga annabi ne kuma yayi, saboda bala'in koyi da muke daga annabi. Wa ya ce mu bage mu? To ba gashi mun bari ba. Wannan shine karatun. To saboda haka wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala ya mana sabati, ya tsare mana imanin mu. Haka muna nan muna jiran shi. Kuma in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana zawa ai a gama guje-gujen akwai bus stop ɗin ƙarshe wallahi. Kuma wallahi ko ka je ko ka sai mu haɗu wallahi. Ran da aka haɗu ranar za ka gane kuranka. Za ka gane baka san Qur'ani ba, za ka gane baka san Larabci ba, za ka gane duk wani ilimi da kake tunanin kana takamar shi ba abin da ka sani. Sai mun koya maka karatu kamar yadda muke koya wa kowa yara alifin bawo. Billahi lazi. Amma a jira a jiru zuwa lafiya, wata rana wa tulu zai fashe. Ku jira ku gani. Allah ta'ala ya mana sabati.